أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Mun fara magana akan abin da ya shafi sallah da muhimmancinta da kuma falaloli da suke a ƙarƙashin sallah. A hadisin da za mu karanta shine hadisin Abi Huraira radiyallahu an kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat khaba wa khasira, fa in intaqasa min faridatihi shay'un qala rabbu azza wa jalla unzuru hal li abdi min tadawwu'in fayukmalu minha man taqasa min al-farida ثم يكون سائر أعماله على هذا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi na Abu Huraira, Allah ya da shi, manzo Allah yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatu. Haƙiƙa yana daga cikin farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a ranar alƙiyama daga cikin ayyukansa shine sallarsa. Sallarsa ita ce farkon abin da za a yi masa hisabi a kai a ranar alkiyama. Fa in salahat, idan ta inganta wannan sallar tasa aka karɓe ta, faqad aflaha wa anjaha, haƙiƙa ya samu rabauta sannan ya tserata daga azaba ta Allah madaukakin sarki. Wa in fasadat khaba wa khasira, idan kuma sallar ta lalace to lallai yayi asara sannan kuma ya taɓi. Fa in taqasa min al-faridati ko min faridati shay'un, idan aka samu naqasu daga cikin farillansa, wani abu aka samu bai cika ba daga sallolin farillarsa ko azumin farillarsa ko abubuwan da suke na farilla aka samu naqasu, qala rabbu azza wa jalla, sai Allah madaukin sarki yake ya cewa mala'iku unzuru hal li abdi min tadawu'in, ku je ku duba game da bawa na, shin akwai abin da ya aikata na neman lada na nafila, amma a ce azumin nafila ko sallar nafila, akwai abin da ya aikata. Fa yukmalu minha man taqasa min al-farida, sai a cike masa abin da yayi naqasu na daga cikin wannan farilla din nasa, abubuwan da suke na farilla in aka samu na nafila to sai a cike masa. Summa yakunu sa'ir amali ala haza, sannan su kasance dukkan ayyukansa a bisa haka kwatankwacin haka, wani aiki na farilla haka za a yi a ciccike masa da na nafila. Wani hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne hasan. Sannan ya zo a cikin hadisin Ummul Mu'minina Ummu Habiba Ramla kenan, Ramlatu bintu Abi Sufyan radiyallahu anha qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala kulla yawmin 12 raka'atin tadawwu'an ghayra al-farida illa bana Allahu lahu baitan fil janna aw buniya lahu baitun fil janna. Rawahu Muslim. Hadisi yake cewa manzo Allah yake cewa a cikin hadisin babu wani bawa musulmi da zai yi sallah ga Allah madaukakin sarki, yayi sallah saboda Allah a kowace rana raka'a 12, rako'i guda 12 dan neman lada wacce take ba ta farilla ba, face Allah maɗaukin sarki ya gina gida, ya gina masa gida a cikin gidan aljanna, ko kuma au buniya lahu baitun fil janna, ko kuma a gina masa gida a cikin gidan aljanna. Kaga wannan yana nuna falalar sallar nafila kenan, sallar da mutum zai ta nafila a rana daga bullowar rana har zuwa lokacin da za ta faɗi, a samu kayi nafila raka'a 12 tsakanin sallolin farilla tun daga azahar, la'asar, magriba har isha, to kai sallolin wannan nafila guda 12, to face Allah maɗaukin sarki ya gina wa bawa gida a cikin gidan aljanna saboda dalilin wannan sallah ta nafila. Kaga ga cike maka farillaka da ka samu na ƙasu da za a yi, sannan kuma ga lada da za ka samu na falala na wannan samun aljanna. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wa fi riwayati Tirmidhi, ya zo a cikin ruwayar Tirmidhi shi kuma yake cewa arba'an qabla zuhri, ana wannan sallolin da aka ce guda 12 da zaka yi a rana na nafila, to ga siffa yanda zaka yi su. Zaka yi raka'a huɗu kafin sallah azhar.
Kaga kana da huɗu kenan. Wa raka'ataini ba'daha, da raka'o'i guda biyu bayan sallah azhar, kaga nawa kenan? Shida. Sai ce wa raka'ataini ba'dal maghrib, da raka'o'i guda biyu bayan sallan magriba, kaga kana da takwas kenan. Wa raka'ataini ba'dal isha'i, da kuma raka'a guda biyu bayan sallar isha'i, kaga kana da nawa kenan? Takwas ko 10. Wa raka'ataini qabla al-fajr, da kuma raka'o'i guda biyu kafin sallar alfijir, kafin sallar asuba, shine 12 kenan. Banda maganar ba a magana ce wanda shafa'i da kai da sauransu. Wani ana magana akan salloli na nafila wanda zaka yi su guda biyu biyu, akwai waccan guda huɗu ce huɗu, wata sai kuma biyu da zaka yi, to shine zai cika raka'a 12 da kai a wannan rana. Rawahu Turmuzi wa qala hadisun hasanun sahih. Turmuzi ya rawaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Hadisi ya zo daga Ibnu Umar radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce salatul jama'a afdalu min salatul fardhi bi 27 darajatan. Sallah a cikin jami'i, a cikin jama'a, a cikin masallaci tana fifita, tana samun fifiko da falala akan sallar mutum da zai yi shi kadai da daraja 27. Darajar su ta kai daraja 27 tsakanin sallar mutum da zai yi shi kadai. To ana fifita ladan wannan sallah din a cikin jami'i da daraja har kusan bi 27 daraja, daraja 27. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kaga yana nuna falalayin sallah a cikin jami'i, a daure a dinga zuwa kowace sallah a cikin jami'i domin a samu wannan falala. Sannan ya zo a cikin hadisin Ali radiyallahu anhu kala ya ce al-witru laysa bi hatmin kas-salatil maktuba walakin sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yake cewa shi dai sallar wutri ko kuma sallar wutri dai da kuke gani ba wai wajibi bace kamar yanda sallar farilla take wajibi, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shi, yake cewa inna Allaha witrun yuhibbul wutra fa autru ya ahlal qur'an. Hakika Allah madaukin sarki wutri ne, yana son wutri, ku yi wutri ya ma'abota alqur'ani. Ana son mutum yayi ringa yin wutri, sallar wutri. Wutri yana fara daga guda ɗaya ko guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko guda tara ko guda 13 har 11, 13. To wannan shine wutri. Duk abin da ba shi da dan uwa shine wutri. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Kaga wannan ana nuna falalar wutri. Wasu hadisan suka nuna cewa wanda man la witra falaysa minna, annabi ya ce wanda bayan wutri baya tare da mu, ma'ana baya tare da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a dinga kiyaye yin sallar wutri. Mafi falalar wutri shine a yi shi a ƙarshen dare dab da asuba kenan, yafi falala. Sai dai idan mutum bai samu nutsuwa zai tashi ba, to sai ya yi shi tun a farkon dare. Sai na farko a abu na gaba kai a ja'a fi muktasari Minhajil Qasidin maktasarahu. Ya zo a cikin littafin nan na Muktasar Minhajil Qasidin wasu bayanai da aka yi masu muhimmanci kamar haka a ɓangaren abin da ya shafi sallah. Ya ce a cikin wannan littafi wa alam anna lis-salati arkanan wa wajibatin wa sunanan wa ruhiha ko kuma wa ruhuha niyya wal ikhlas wal khushu wa hudurul qalbi, fa inna salata tashtamilu ala azkarin wa munajatin wa af'alin, wa ma'a adami huduril qalbi la yahsilu al maqsud bil azkari wal munajat, لأن النطق إذا لم يعرف أما في الضمير كان بمنزلة الهزيان، وكذلك يحصل المقصود من الأفعال، وكذلك لا يحصل المقصود من الأفعال، لأنه إذا كان المقصود من القيام قيام الخدمة ومن الركوع والسجود الذل. Yake cewa ka sani fa ita sallah, hakika ita sallah tana da rukunai, tana da wajibai, tana da sunnoni, sannan kuma tana da ruhi. Ita wannan sallah da ruhin sallah.